Shi yasa yawancin hujjojin shubha sai ka ji an ce wada'i, wada'i ne hujja, yanayin ƙasa ne ya zama da abin dalili. Saboda atifa. To mu in atifa ne a Afirka. Shi yasa in bid'a sun fi yawa a Afirka. Ka bincika ka ji malamai da suka san yanayin yanki yanki da ɗabi'u sun faɗa. Da ifan mutane sun fi yawa a Afirka. In bid'a sun fi yawa a Afirka. To kaga yanzu tauhidi ma'anan shi zai ji jiki kafin ya samu karbuwa a Afirka. To shi yasa duk wanda yake wa'azin tauhidi kawai yayin ne yana neman lada wurin Allah, amma ya ta ƙoƙarin tunawa in zai iya kullun ya riƙa karanta surorin tarihin annabin Allah Nuhu alaihi salam, domin shine kusan irin rabon da zai samu. Kai ta yi kaman kana magana da dutse. Sun riga sun gina ma kansu cewa sai dai mu mutu, amma wani ba za mu yarda da abin da yake faɗi ba. To haka aka yi ma annabin Allah Nuhu. To duk mai wa'azin tauhidi a Afirka ya sa zuciyar shi a irin wannan gidan. Yadda dai ba za su yadda ba, kuma fasawa kai ma ba za ka fasa ba. Dan haka haka za mu rayu. Lakum dinukum waliyadi. Haka za a rayu. Amma in ka ce wai kai sai ka bi ta dabaru, to waddu law tudhin fa yudhinuna zai kama ka, kuma za ka yi mudahana. Ka riƙe wuta su riƙe wuta. Ku tafi a haka. Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma in dai ka tsaya kana biye musu, to wallahi ƙarshen ka za ka zamo mumayyi ko dan mudahana ko ka zamo ruɗaɗɗe su ruɗa ka. In ka san me kake so tsaya a kai shi, kar ka bari mutane su gigita ka. Mun karanta da ku a sharhu sunna, a sharhu usul i'tiqad Ahlus sunna na Lalaka'i, asarin nan na Abdullahi na Abu Huraira, mutane za su yi ta kira ba a amsa ba, sai shaytan ya zo ya ce to ba za ka sarka ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka dan shigo da kaza ba. To haka mutane suke so, shine kai dan sassauko, mu ma za mu dan dago. In kuka kula hanya ta uku aka samar yanzu, ana aka har yanzu ba a haɗu da daidai ba, an cuci daidai din. Shi yasa ka tsaya inda kake, babu wani maganan wani a zo meeting a ce to yanzu kaza, kai dama baka san me kake so ba, yaddan mutane kake nema ko yaddan Allah? Inda yaddan Allah ne to ci gaba, fasda bi ma to Umar. To haka ya kamata mai wa'azi yi. Annabawa nawa suka zo ko mutum ɗaya ko matarsu bata yadda da isu ba, sun fasa, sun canza, sun yi asara, kuma a haka sun yi nasara, saboda sun yi riƙe wannan imanin zuwa mutuwa. To haka ya kamata mu zamo fa. Haka ya kamata mu zamo. Dawar salafiya ba ta yaudarwa da yawan mutane, tana damuwa ne da ingancin hanya. Ingancin hanya ya damu dawar salafiya, ba yawan mutane ba.